Bayani akan jirgin ƙasar tarayyar Najeriya wanda aka kama ɗauke da mutane 11 a ƙasar Burkina Faso bayan da ya sauka ta gaggawa a ranar jiya Litinin. Wannan shine abin da za mu tattauna da kuma ƙarin haske akan al'amarin. Kamar yadda muka samu labari dai, sanarwa ta fito daga bakin haɗaka na ƙasashen AES, inda suka karanto sanarwa a kafofin yaɗa labarai kuma aka wallafa ta a shafukan sada zumunta mallakin ƙasashen. Wannan yana nuni da cewa ƙasar ta tarayyar Najeriya ta tafka babban kuskure na keta sararin samaniyar ƙasashen AES ba tare da izini ba. Wannan ya fusata shugabanni na ƙasashen AES, inda ba tare da jinkiri ba sojojin da suke kula da ƙasashen AES suka tilasta ma jirgin ya saukar gaggawa, wanda suka yi barazanar kakkaɓo shi. Hakan ta sa aka ba shi dama ya sauka a wani aka tilasta ma jirgin ya saukar gaggawa a wani gari ko wani ƙaramin gari mai suna Bobo Dioulasso. Wannan yana nuni da cewa al'umma na ƙasashen AES da ma jami'ai masu kula da surface ko territoire na ƙasashen AES, musamman ma sararin samaniya, sun san aikinsu, wanda cikin ƙanƙanin lokaci suka yi bincike suka gano cewa jirgin ba shi da izinin ko kuma ba a ba shi damar keto sararin samaniyar ba. Wannan ya sanya suka riƙe ma jirgin wuta har sai da suka sanya jirgin ya sauka. A ɓangaren wanda suke cikin jirgin kuma, a yanzu yadda muke samun labari a ranar Talata yau da sahi, al'amarin da ya faru a ranar Litinin. Jami'an na tarayyar Najeriya guda tara da ma'aikatan jirgi guda biyu an kama su, wanda a wannan lokaci jami'an tsaro na ƙasar Burkina Faso da ma na ƙasashen AES sun ƙaddamar da wani yanayi na musamman na tabbatar da bincike domin gano dalilan da ya sanya wannan tawaga ta sojojin Najeriya ta kutso ƙasar Burkina Faso ba tare da neman izini ba ko kuma ba tare da an bata izini ba. Abubuwan da ake zargi wanda suke da alaƙa da shigowar wannan sojoji na tarayyar Najeriya. Ana zargi sun shigo wannan wuri ne domin ci gaba da hura wutar ta'addanci a cikin yankunan da ma kuma shigowa domin su ga yadda tsaro yake tafiya a wannan yankunan. Domin ana zargin su za su yi amfani da wannan damar ne domin tayar da tarzoma makamanciyar irin wadda ta faru a ƙasar Mali a 'yan makonnin da suka gabata, na sanya rikici ko kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi ta kai farmake-farmake. A wani ɓangare kuma ana ganin cewa su sojojin na Najeriya sun kutso ne domin yin wasu, wato naɗar wasu bayanan sirri na ƙasar ta Burkina Faso gadan-gadan. Babu yadda za a ce wannan jirgin ya tsallako ne bisa kuskure ko kuma ba tare da sirri aka shigo ƙasar ta Burkina Faso ko kuma yankin na AES ba. Domin a nan yanda muke gani shine yanayin carte ko kuma taswira na yanda jirgin ya yi yawo a sararin samaniya na ƙasashen. Kamar yadda aka bayyana da jirgin ya taso daga tarayyar Najeriya ko kuma mu ce Abuja, daga bisani kuma jirgin ya shigo ƙasar Benin. Daga ƙasar Benin ya tsallaka ya bi ta ƙasar Ghana, sai kuma ya shiga ƙasar Burkina Faso. Za mu iya cewa jirgin sai da ya shiga ƙasashe kimanin guda huɗu kafin nan daga bisani ya shiga ƙasar ta wato Burkina Faso, wato ita ce cikon ta huɗu. Da farko jirgin ya shiga Benin, ya ratsa ta kaɗan daga cikin iyakar Togo, ya shiga Ghana kafin nan ya shiga Burkina Faso. Babu yadda za a yi a bayyana wannan abin a matsayin kuskure ko kuma an yi ba tare da sani ba. Hakan ya sanya jami'an tsaro na ƙasar ta Burkina Faso ba su yi wata wata ba, suka auna jirgin da zummar cewa za su kakkaɓo shi da mutanen da suke ciki. Lokacin da aka wato jirgin aka sauke shi ko aka sa shi ya sauka gaggawa a hilin jirgi na Bobo, an tabbatar da cewa jami'an da suke ciki ba a kama su da wasu manyan, wato wasu makamai ko kuma wasu abun fashewa ba har zuwa yanzu. Duk da ji har zuwa wannan lokaci babu wata sanarwa wadda take nuni da abubuwan da suke cikin jirgin dai. An tabbatar da cewa dai an kama su direbobin, wato ma'aikatan jirgi guda biyu da kuma ma'aikatan da sojoji guda tara. Namu ba irin nasu ba ne, sun ɗauka za su iya shigowa territoire na ƙasashen AES su ci banza kamar yadda suka yi a lokacin colonization. Suna amfani da tarayyar Najeriya kamar yadda suka yi amfani da ƙasar Senegal da wasu ƙasashe a lokacin da suka ƙaddamar da tsarin su na mulkin mallaka. Amma mu diba magani gaskiya al'amari, ita tarayyar Najeriya me ya sanya lokacin da sojojin Nijar suka shiga ƙasar ta da zama kawar da wasu 'yan ta'adda, duk da cewa ma bakin iyaka ba su shiga ƙasar sosai ba, aka samu tarzoma tsakanin ɓangarorin guda biyu? Yanzu kuma gashi sun tsallaka ƙasashe har guda huɗu, sun je ƙasar Burkina Faso. Saboda haka wannan abu ne wanda zai yi matuƙar ɗaukar zafi akan wannan al'amari. Dole ne mu mai da hankali kuma dole ne mu ci gaba da sanya ido akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu.
A cikin sanarwar da ta fito daga bakin Federation na ƙasashen AES, sun bayyana wannan a matsayin babban laifi, kuma tuntuni suka ja kunnen Najeriya da ta shiga taitayinta. Kuma sun bayyana cewa ba za su bar wannan abu ya tafi haka kawai ba, za su tsaurara bincike domin gano dalilan da ya sanya wannan jirgi ya keta sararin samaniyar ƙasashen. Kamar da yadda muka sani kuma kowa ya sani, ƙasashen AES ba su ɗaukar ne a halin yanzu. Duk wata ƙasa ko kuma wani shige da fice na wasu ƙasashen waje, za mu iya cewa a halin yanzu a tafin hannunsu ake. Musamman ma idan muka saurari yadda shugabannin kafin abu ya faru cikin wato da watanni, za ku ga sun yi fashin baki ko kuma sun yi hannunka mai sanda akan al'amarin, daga bisani kuma abin ya zo ya faru. Domin mu shaida ne, mun ga makamancin wannan abin sosai wanda shugabanninmu na ƙasashen AES suka yi nuni. Za mu ci gaba da sanya ido akan wannan al'amari. Duk lokacin da muka samu wani ƙarin haske ko kuma wani muhimmin abu wanda yake da alaƙa da shi wannan batu na kama sojojin Najeriya a ƙasar Burkina Faso, a tashar Zandar TV Benchcat, kamar yadda aka saba, za mu kawo muku labari da kuma yadda abin da yake faruwa. Ku dai ku kasance tare da mu a tashar tamu ta Zandar TV.